Mai sharhi akan lamuran yau da kullum. Alhaji Hali, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri. Muna ƙara mika ta'aziyyar mu ga iyalan Alhaji Sa'idu Maiduguri, ɗaya daga cikin masu tallafa ma wannan shiri, akan rashin mahaifinsa da ya yi. Ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya ba kowa hankuri, yan uwa, masoya da abokai da dangi. To Alhaji Hali Kwastam, kowa ga kayo tattaki ka zo studio, an san ka taho da magana, ko ka ilmantar, ko ka faɗakar, ko ka faɗi wata jarumta ta wani.
Ko a faɗi wata hikima ta wani.
Ko wata hikima.
Ta wani.
Ga kai yau wallahi kamar an je ka kuma ka sake tahowa.
Amma dai a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Ina godiya ga Allah madaukakin sarki da ya muna arzikin da muka sake dawowa kuma dole. Kuma ina fata Allah ya sa mu kare lahiya, Allah ya sa kuma abin da za mu faɗi shi umma da mutane, duk da dai abubuwa ne na gargajiya kuma akan wanda an da ra'ayi ta irin wasa ta.
Gaskiya To masha Allah.
So yau na taho, amma dai ba husace ba. Na taho saboda ina so in warware wasu ɗumumuwa waɗanda ya zan ni ne su, amma dai fassarar da an kai musu ban ji daɗi ba. Wanda yake duk wanda ya kallaci hirar da ni satin da ya shige ya ji na yi ɗumumuwa masu kyau kuma masu ma'ana.
Ƙwarai da gaske.
Amma dai babu wani wanda a cikin wanda kama suna ne na zagai ko na ce mai kaza. Musamman in fara da makiɗi Baba Ɗan Mori, wanda yake ko babu komai duk wanda an mai shekaru na iya kalli Ɗan Mori ya san Ɗan Mori ya haihuwa ne.
Gaskiya ne.
Gare ni rashin mutuntawa na da girmamawa a ce ina iya buɗe baki in ɓace. A ni ban ɓaci Ɗan Moyi ba. Na ce Ɗan Moyi ya ce ɗan gurma da na Birnin Kabi. Kuma akwai bidiyo a je wanda ya wanga ɗin. Ba ƙaƙe na nemai ba, ba zamna ne shirya ƙarya ba ko ƙazahi ne ya mai. Shi ya kira kai ne ɗan gurmaɗa. Ashe ni in na buɗe baki ni kira ɗan gurmaɗa ban yi laifi ba. Shi a abin da na faɗi na Ɗan Moyi.
Gaskiya ne.
In na yi laifi to wanga na an laifi na. Bayanai ban zage shi ba.
To an ce ka ce wai matsahi na. Wai da shi an kai tsahi an haka shigar kwacin wai ka ce haka nan.
To abin jama'a abin na nan fa.
To.
Bidiyo na na wani ne ɗumi. Ni dai ai magana ce yan alasa bai tahowa a tare da yan dambe da makiɗa a kashe shi. Haka ne ce, amma ni bai magana tsahi ba. Ni duk sauran wasu ɗumuwa da an kai aka ce waɗan moyi na ce mai, ni gaskiya ban ce ba. Kuma shi an su bidiyo ko ya sa a kamo mai ya kallata ina na ambatai da wani kalami mara kyau. Na dai kire ɗan gurmaɗa, kuma ni gaskiya na riga na ɗauka ɗan gurmaɗa tun da ya kira ni. So kuma sai in juya ga Ahmed Tambuwal. Shi da adda gidan dambe. Ina son in jawo hankalin Alhaji Ahmed ɗan Tambuwal. Na yi ɗumumuwa masu ma'ana masu tasiri. Amma kai ya mance ni ban kire shi jahili ba. Ni ban kire maciyaci ba. Ni dai na kira bisa ga kurakurai waɗanda ka kallo ana yi gidan dambe. Kuma duk wanda ya sa abin da faɗi ya san na faɗi gaskiya. Ca ne a gyara. Kuma abin da faɗi ni ce ya bai kamata ya ce Ali Kanin Bello ba ɗan dambe na ba. Kuma shi sake biɗo shi shi mai dambe. Ashe kana kiran mutum ba zarumi ba, kuma ka kire shi ka ce shi dawo shi ma damben zaruntaka. Ka ga ma'ana ka yi amai da kanka ka lashe abinka. Shi ya abin da ni ce. Shi in wanga ɗumi ya mai zahi ƙazahi na ne mai. Kuma wacce ba ɗan Sokoto na ba. Ni na kire shi ba ɗan Sokoto ba. Tambuwal local government ɗan Sokoto ta. Ahmed ɗan Sokoto ne. Ɗan tsakiyar ma Sokoto na, wanda a Tambuwal ɗan Sokoto ne.
Ƙwarai da gaske.
Ni ban ce ba ɗan Sokoto na ba, ni kira kaina. Ni ce ni ɗan tsakiyar Sokoto nake. Ni ce kuma ga harka ta dambe duk mai shekara 45 zuwa 50 sai ya min uzuri. Ba alfahari ba, duk da sha'ani na na dambe, ba sha'ani na na makaranta ba ko na wani abu na cigaban addini. Wagga abu na wanda rayuwa ka sa kanta. Sha'ani na dambe sai an min uzuri. Babu wani wari na ba alfahari ba wanda zai tuwa ce yana aiwa wani abu na dambe wanda ban sani ba. Kuma shi ɗin da ka ɗumi babu abin da Ahmed ya hini sani na dambe. Duk abin da ya sani na san shi. Kuma wala in shi na ɗumi da ni na ce wala ni sai na ilmanta sai da wani abu na dambe wanda bai da shi. To kai ya ɗauka ma'aikaci na, darakta na, mina na, ni ma akwai wata ni'ima da Allah ya bai santa ba. Kowane ɗan adam akwai ni'imar da an kai mai. Kuma ya ce ban kira ne in ba shi shawara da sadda ya aza dambe Sokoto, da radda ya aza dambe, ya faɗi ya taɓa kira na da ya fi shawara wani abu garan.
Bari in sanar da mutane abin da ba su sani ba. Duk da wasu mutane da yawansu suna zargin ma ni adda gidan dambe, in bai sani ba shi Ahmed Tambuwal. Da yawa waɗanda ka zargi na, wanda yake kamin Ahmed Tambuwal ka aza dambe Sokoto, mun kai tsawon shekara 2 muna hira da ni da Al'amin ta alaƙar dambe. Han Aminu duk inda ka sani cikin Najeriya babu inda Al'amin bai zuwa shi hira da tsohon 'yan dambe wanda ma an ɗauka ya mutu, sai dai Al'amin za a zo shi. Wanda yake ashe ba gidan dambe Ahmed Tambuwal Aminu ya isko ba, gidan dambe shi ya isko Aminu.
Wannan gaskiya ne.
Kuma ina son da Allah in jawo hankali Ahmed Tambuwal ya fahimta in kai ne notu ne ya bayyana to a ɗan mai. Wallahi bai da masoyin da ya wuce Al'amin da ni.
Wallahi bai da shi.
Wallahi Ahmed Tambuwal baka da masoya irin mu. Duk da ba a kusa na san za ka gani. Muna cikin waɗanda mu mun ka ba a kwantar bushin wallahi na dambe Sokoto. Saboda sai da mun kai shekara 2 muna tallar gargajiya ta harkar dambe. In yi hira da sadda nika so da sadda ban so, in yi hira in faɗo wasu abubuwa da aka yi na zaruntaka. Sai faɗuwa ta tattaho daidai da zama. Alhaji Ahmed, kakka mance. Muna cikin hira ka to ka cika shawa aza dambe. Ka taho ka aza dambe, Allah ya sa damben ka ya karɓu. Kuma bai kamata ka zan mai mantuwa ba. Ni na taɓa zama ni ma feji guda ni yabe ka. Ni faɗi hikimomin da kai ga dambe. Shin yanzu don ɗai ina son ka in kai yi kure sai in faɗi kuren ka? Can na faɗi hikimomin ka kuma ka gani. In baka gani ba an faɗa ma, na faɗi kai kai ƙoƙari ga dambe, kai kaza da kaza da kaza da kaza. To yanzu kure na kai na ganai kuma wani ya ganai. To mi zai sa idanu na su ne in ki gwada ma kuren ka? Don haka ni duk wanda ka alaƙa da shi da ta dambe da wanda ba ta dambe ba, ko yi kure in ba wanda aka harkar YouTube na ba sai na gwada mai yayi kure. Kuma in yayi daidai kuma in yaba yayi abin daidai. Don haka kana yaɗa na ci mutuncin ka ko na ce ma ba ɗan Sokoto ba, ni ban ce ba. Ni na ce maƙiyin Ali Ƙanin Bello ke don abin da a nan ka ce mai ba zarumi ba. Kuma ka koma ɗauko shi. Mutum na ɗauko wanda ba zarumi, ka ɗauko wanda ba zarumi ka kawo gidanka. Kuma don Allah ka faɗa mutane. Sadda Ali bai to garin ba haka aka cika gidan damben ka. In mutum 200 ka shiga, da sadda Ali ya to gidanka ya koma mutum 600 ka cika. Ashe ana kawo wanda ba zarumi ba a samu ƙarin kasuwa da yawan mutane ga wuri. Don haka Ali ɗan dambe na bisa ga wanga ɗumi, ko gobe ka sake faɗi nai, sai na koma hitowa da ko ga Aminu ko ga wani sai na hito na yi ma raddi. Kai dai mai gidan dambe hake, uban kowa hake, amma 'yan dambe kowa naka na. In kana da wanda ka so ka ɓoye abinka cikin zuciya, kar ka hito ka gwada mutane kana son wani. Ai da ran da kai ya zamna kai program akan Garkuwar Cindo, in baka sani da sannan mutane waɗanda ba su waye ka ba ka ganin cewa ɗan Gurmaɗa hake. Saboda ɗumumuwan da ka faɗi ba gare ka ba da a cire su ba. Ga wanda a ɗan Gurmaɗa wanda ya fito fiye ɗan Gurmaɗa na shi ya kamata a tsinta da wannan ɗumumuwan cewa bai ɗan malaya, bai kaza, bai kaza, bai kaza. Wanda yake kana shugaba gare su, kuma kai na ka hito kan ware wani kana ɗaɗi ne. Ya za a yi ka wanke kanka ga mutane, Ahmed Tambuwal? Don haka duk abin da haka faɗi hilin dambe ko ka gami ina sane da shi. Kuma wallahi da za a raba gidan damben nan uku, in baka sani wallahi ni ina jan mutum kashi biyu ciki. Duk wanda a gidan nan ban da wanda ban da alaƙa mai kyau da shi. Kuma da yanzu ka ɗebe garan ka, wallahi ban shawar dambe ni. Ban da shawa ta ɗan aza dambe. Bai ko cikin tsari na. Saboda harkata ta ganin laifin juna, harkata sai mai adalci. Ni ko na aza dambe ban iya adalci. Tun da masoyin Jamus nake. Don haka sai Jamus sun yi abin da ba daidai ba in yi tsayina in ce daidai na, don tun waje masoyin Jamus nake kuma ɗan Jamus nake. Ta ya za a yi in yi adalci ba zai ka kira ni ka ce aza dambe? Waɗanda ka iya dambe suna nan saboda jiran suka yi ka ce ka gani da kanka ka hito ka ce ba ka yi. Ka ga wanda za su ansa su sa ma dambe abin da za ba ka iya samai. To ko haka mu ba gurin muka yi a kowa ya yi ka ba. Mun yi son kai ta yi don kai ka fara har Allah ya sa a ƙare kai ta yin abinka. Don haka ga ka san ɗumi wanda za ka yi mai kyau ga mutane.
Gaskiya ne.
Hulɗar da ka faɗi ta mutunci ita a tsakaninmu. Amma shawara komi ba mu taɓa yi ba, baka taɓa tuwa ka ce min ya kamata a yi kaza ko bai kamata ba, wanda yake ina da hakki ciki.
Gaskiya ne.
Da ni an kai ɗawainiyar da duk za a yi gidan damben, amma ba ita an gabana ba. Dama abin da a shawata a farfaɗo da gargajiya Sokoto. Kuma an farfaɗo, Allah ya sa ta buɗe kowa. Mutanen ƙauyukan duk akasari lokacin da suna ta suna kallon dambe. Wani sai an ƙare dare ko mota koma gida bai samu. Don haka ka bayyana mummunar fahimta.
Gaskiya ne.
Ni abin da ka faɗi hilin dambe ba shi ne faɗa ma ba, kana da bidiyo kuma ka ji labari. Don haka wagga na hito in waɗanda saboda in waye ma waɗanda aka ba labari kanun su waɗanda kila ba su ga bidiyon ba.
Ba haka ake ba.
Alhaji Hali, akwai abin da nika son in ƙara magana ciki, ko in kila baka ji shi ba.
Na'am.
Abin da aka zo cewa duk abin da ka zo ka faɗi ranar nan, wai Al'amin ya sama shi ga baki. Wai ni taho ni tsara ma ga abin da za ka ce, ga menene, ga menene.
To.
To kenan duk shekara 6 da mun kai da kai muna hira, ni ka faɗa ma abin da za ka faɗi.
Ai riga na faɗi kai. Ai duk wanda ka biya YouTube ya ji na buɗe bakina na ya ɗumi, shi ya san ina iya ɗumi ko ina. Kuma Tambuwal kai ya mance, ai ni ɗan siyasa ne. Don haka a samu na da ɗumi ba abin mamaki ba ne. Ina iya ɗumi ko ina wallahi. Ko da ni sa Aminu shekara 6, wallahi ina ɗumi ko ina, ina iya ɗumi kuma ina iya defending ɗin kaina ko ina.
Wannan gaskiya.
Ba Aminu ya koya min ɗumi ba. Aminu mai yiwuwa labari na ma an ka bashi.
Wallahi.
Na ce mai tsohon ɗan kallon dambe nake to ya biɗan.
Wallahi gaskiya.
Mun kai shi da shi.
Daga mata albarka.
Akwai abin da Allah ya sa mata albarka ta karɓu. Da yawan mutanen jihohi waɗanda ka kira su ce a to a hira da ni, ba Aminu ka to a shi hira da ni ra'ayi ne ba. An kai ƙarshen wasu ka kira su ce ya zo ya same in suka kira Aminu, abin da Aminu ka ce musu ku kira shi. Bari in turo ma lamba ta ka Yanzu ina da mutum biyar ko shida waɗanda zan kirgawa waɗanda wallahi suka kira na su ce zai hira.
kira shi da kanka in kana da magana.
Akwai wani mutum na nan Idris Gombe, soja ne. Shi ka kira na ce min, Alhaji Hali, ka kai hira akan kaza da matsalar kaza da kaza. Ya ma ya kuwa ce min in yi akan matsalar kaza da kaza, wai kaka al'amarin da yake. Sai in yi hira, aka gama a tura mai gani ya ce wallahi gaskiya na. Akwai su wanga Alhaji Aminu ɗin ga wanga wanda aka tsina Da makamantansu, ga sunan da yawa su da ya kamata in shiga in yi ɗumi akan matsala kaza wanda sun ka gani.
Kwarai da gaske.
Ka fahimta? Kuma Tambuwal ma ka gode ma Allah, magoya bayan Tambuwal ku gode ma Allah. Da yawan mutanen da ba 'yan jihohin gaba akan hirar da muka yi nan sun mai da hankalinsu ga damben Sokoto. Waɗanda jihohinsu ana dambe, ana dambe Katsina, ana dambe Abuja, ana dambe Kano, amma duk jihohin da na faɗi akwai mutanen da ka bibiyar hirar mu akan damben Sokoto, hankalinsu ya kawo da gidajen damben su ya komo gidan damben Ahmed Tambuwal. Ko haka wata nasara ta ga Tambuwal, ko haka nasara ta wadda mu a asalin samun nasara. Don haka mu abin da ya kamata gare mu, duk sanda Tambuwal da ɗumi an je akan Hali da Aminu na, to ya kamata ko muna da aibi ya ɓoye shi, alkhairin mu ya kamata ya faɗi. Wallahi ba alfahari ba, mun ba shi gudunmuwa wallahi in bai sani ba.
To, Alhaji Ali, akwai magana da zan yi wadda ta shahe ni da kaina. Na rantse da Rabbi samawati, ni ban taba ce ma Tambuwal matsahi ba. Kuma wallahi ban yi magana da kowa ni ce ya yi tsahi an buge wani ba. Amma na rantse da Allah sai da an ka taru gidan dambe ranar final, Alasan da shi da shagon Kosila ya kira ni da shugaban matsafa.
Ina na ji shi.
Bidiyo yana nan.
Na ji shi.
Ni yanzu ni fa matsahi shi cewa an kai yana yi ma. Amma ni cewa ne ni a shugabansu, ni fa ban yi faɗa ba saboda ban san ciwon kaina ba.
Mu mun ka ce yana tsahi, ai ba kai ba. Ko mu ba tsahi mun ka ce yana ba, yana biɗe biɗen mallamai, kuma biɗe biɗen mallamai ya kai.
To ni dai wallahi da kowa ban taɓa magana ni ce Tambuwal ya yi tsahi an buge.
Wallahi ni Ibo yanzu ni da
Amma in akwai shaida. In akwai shaida ya hau.
Yanzu ni da aka hira da ni. Ni tsakanina da Allah ba ta ce mai yana tsahi ba.
To.
Amma ni wallahi ina kallo ne da shi aka biɗe biɗen mallamai. Ni Hali Kwastan wallahi da haka nake kallo ne har gobe.
To.
Don ko damben mota, ni adda alaƙa mai gidan dambe ce ya ɗauki wani shi ya ɗo auta yabbe ne alaƙa mai gidan dambe da ɗaukar ɗan dambe gasar mota. Ka faɗi gaban kowa ka aiki kace sai an kai ma mota Tambuwal. Iyaka wanda ka faɗi daban, wanda Allah ya tsara daban. Me alaƙa mai gidan dambe da ansar ɗan wasa ce sai an kai mai mota lokacin mai ita? Don haka kaga tun nan sai mu gaba duk wani abu wanda an kai, ni Hali Kwastan ma sai daga duk da kai aka gama an kai shi.
To sannan na yi niyyar in yi shiri in yi wasu maganganu, amma dai zan yi su nan takaici. Alhaji Hali da duk masu kallon mu na faɗin duniya wayanda damben Sokoto ya shafa, ni dai dan Sokoto nake. Ban ce ma wani ba dan Sokoto bane. Wallahi ina kishin Sokoto, shi yasa suna na ma da aka kira na sai an danganta shi da Sokoto don a san Kuma kishi yasa nissa kai na cikin cewa a kafa dambe Sokoto har ya kai.
Sokoto ba.
Ni ban faɗa abubuwan da ne na gudunmuwa in ba dole ta kama ba da yasa an ka kawo haka ga damben da kuma bakin jinin da ni da wasu abubuwa dangane da damben Sokoto. Amma wallahi in ina son matsala ko guda ga Tambuwal game da dambe ne tun da an ka fara shi zuwa yau, kada Allah ya bani abin da nika so. Ka ji ɗaya kenan. Na biyu, iyaka dai baba mi diyatai. Gidan dambe Tambuwal shi addabi ne.
Sosai.
An nuna mai cewa ina son wace gidan dambe, an nuna mai zagi ne ni kai, an nuna mai komi, hatta kai ya yi ƙarfin hali ya ɗauki speaker ya ƙoƙarin cin mutunci na Da ni da ɗan uwana cikin gidan dambe. To ni dai, jama'a masu kallon dambe na jihar Sokoto da na duk duniya, waɗanda ni kila in shiga gidan dambe in ni commentary suna jin daɗin commentary nan, ku yi hankuri, daga yau na daina shiga gidan damben Sokoto, na daina shiga cikin harkokin mai gidan damben Sokoto, na daina shiga harkar Jamus ko Gurumada ko Kudu. Na biyu kenan. Na uku, ni dai ko wasan da aiki na ya sanni shekara 15 da ta wuce ina aikin jarida. Saboda haka ni dai ba wani ya koya min ba cikin gidan damben nan. Da gidan damben nan da ba gidan damben nan ba, ni dai ina cin abinci. Hirarraki da aikin YouTube ya isko ya shi gidan damben jihar Sokoto ya isko. Saboda haka magana a gindaya min sharaɗi sai da wani izini na mai gidan dambe in yi wata hira ko wani abu. To in dai haka sharaɗin yake, ni dai na haƙura. Ka riƙe gidan dambenka, ina yi maka fatan alheri, duk wani alheri da ke zuwa Ubangiji Allah ya baka shi.
Ni ma gani.
Amma daga yau na babu ruwana da harkokinka. Idan wani ya taho maka da 'yan guntayen maganganu, ya baka shaida, ya baka shaida. Ni dai na cire, babu ruwana da harkokinka. Shi kwana na yau 6 in ni shigo bakina in shiga in ɗauki dambe in hita, amma kullum an ka je ba 'yan dambe kuɗin abinci sai an zaga. Yara na su zo su yi magana, in ce ku yi hankuri, duk wanda ba a zagi ba kowa ba ne. Amma dai ni da a ce wata matsala yanzu ta taso an ce da sa hannuna ciki saboda ina zuwa gidan dambe, to ƙara in bar zuwa. Wannan shine da ni da Shamsu Shagon Hassan.
Yawa, din ya ce na yi maganganun da suna iya ja a kashe.
Eh, sai ya yi maganganun da suna Daga yau Sannan magana shi ta ya haƙuri, ya haƙuri, bari in sauka Alhaji.
To ni ma na bar zuwa gidan dambe ne daga yau.
Magana gidan damben ka a channel ɗina, in yi magana a kanka ko gidan damben ka, ka yi hankuri, daga yau na bari. In dai ba tallata kana ni kai ba, ka ɗauka kushe ka ne nake kushe gidan damben ka nake jawo, ina yin wani abu da wanda zai jawo a wace ma gidan dambe ko wani abu, ka yi hankuri, daga yau na daina, ban sake shiga cikin lamuran damben ka, ban sake yin wani abu. Sannan ku duka duk masoyana na duniya da kai Alhaji Hali, ka yi hankuri da wanga hukunci nau, ba sai ka ce komai ba, ka yi hankuri. Na san Alhaji Hali, bari mu yi wata magana mai muhimmanci.
Amma ni ya yi magana.
Ali Kanin Bello an buge shi Sakkwato, wanda ya buge shi ya bar gari ya je ya koma Abuja.
Maraba yanya.
Haka zalika an buge shi Sakkwato, Ali Kanin Bello cikin kwana 2 ya ɗauki wani fansa. Ga tarihi wanga ana iya cewa ya jarumta bai.
A'a, to kai ba alƙali yake ba da kanka da kanka ma.
To ai ku an masu fashin baki, ku an masu sharhi, ku an masu fashin baki.
Ai, ko kai To Alhaji Aminu, ban ce ba a yi ba, amma yanzu ƙasa yan shekara 10 da aka dambe wai haka.
Babu shi.
Ban ce ba a yi ba, amma shekara 10 waɗanda sun ka wuce, wai haka ya yi. An san shi, ina mika tambaya ga mutane. Ban ce kuma ba a yi ba, amma wai ai ba ƙaramar nasara ta ba ga Jamus da mu masoya. Saboda mun shiga juyayi na kisan nan guda biyu, amma abin da ya sa shi duk ɗan Jamus bai tsoron faɗuwa. Mutane da yawa da hali ka gani an buge alin ci shi ba a buge ali shi awa. Ni ce duk wanda ya dambe shi na ko sai mazurari ya san sayar da ruwa.
Ƙwarai da gaske.
Ba ga an buge ali shi ya nuna ni. Ni ce ni wallahi da Ali da Alasa in ma ba a buge su ga dambe, wallahi jin ciwo da kaci.
Saboda
Don sai an kashe kawai za a gobe ka sanin shirin za ka sakewa. An buge shi, yaro ya to ya buge shi, garkocin da ya to ya buge shi Sakkwato. Amma kakkamance yawan ga ya daga ya hau mota ya bi shi. Yau suna saukata, yau sun so su yi dambe Maraba, an kana an ce an sa gobe. Kana gani wallahi da an ga hito gobe da ya bugai wurin gudu da kai ne ma da kai ne da kai ne ya kwata. Don shi da kai ne shi ya sa wallahi wutar da ya gani.
Gaskiya ne.
Dama nan in za ku magana, dama nan ɗan me shi son kai garin ga. Dama nan saboda Ali ɗan me shi na Ɗan me shi ko ba ko kallon dambe ya san ɗan Ali yake.
Daure shi ne. Gaskiya ne.
Kuma in an duba yanzu da ya dawo dambe shekaran jiya da ya dawo, don Allah ya ga ya dawo haka yake.
Wallahi ƙarfi ne ya dawo.
Eh?
Da ƙarfi ne ya dawo wallahi.
Duk wanda ya kalle ya kalli sufata, ya kalli yanayin da ya tura shi, kai ka sai ya taho da alamun shi ne nasara.
Gaskiya ne.
Wani muna da ka ta ce ya rance da Allah, ya rance da Allah Ali bai rama. Ni ce a'udhu billahi. Ni ce ka san ba wa Allah wannan abin. Ni ce amma in dai ai damben nan garkwacin suka faɗuwa, amma wanda yadda Allah in ko Allah ya yarda an ka damben nan yana faɗuwa. Wallahi ina wani wuri wani yake ce min wallahi an bai garkwacin duba manzo ba. Saboda haka Ali ya yi nasara kuma ya yi record wanda ya zambance ba a yi ba, amma har shekara 10 ba da sun ƙwace ba a taɓa yi ne ba. Ya bi wanga maraba ya dawo sanda zai lambi daga kotun da Sokoto, ko da ƙarfe 4 shi na gumi, ko da ƙarfe ta buga mai shi na gumi bisa hanya. Waɗanda ka ganin ta yi mota na shigo shi ta kutu kabu kabu ya hau, yana sauka da kabu kabu, shina faɗa gidan dambe, shina ɗar mazare, yana buge shi, shina sa tuwa, yana ta yaki.
La ilaha illallah.
Don haka ni mutum guda ma ni san an wa irin wanga abin, ko shi da ya taho wallahi bai rama ba. Shi an marigayi Alin Mara. Ali Zuma ya kashe shi gidan damben Shata yau. Ya hau mota gobe za su kai a gangan tahowa. Ina zamne wallahi yana tahowa rataye da jikka. Yana aji jikka ya ɗebe tuwahi ne ya ɗama gare sun kai turmi ya huɗu Ali Zuma babu kisa.
Nan Sokoto.
Nan Sokoto an kai tsakanin da Allah gidan ƙwarya.
Biyo shi ne yayi.
Don haka kaga shi kai ne ya yi ƙoƙari, amma babu hikimar ta wuce ka taho nan ka rama nan.
Ali ya kwaikwayi Ali kenan. Eh, Ali ya ɗauko halin hali, Ali kanin Bello ya ɗauko na Ali Almara.
Alimara. Amma shi Alimara bai yi nasara ba. Inda Ali ya ɗaga shi, shi ko ya nasara.
Ya yi nasara gaskiya.
Don shi bai kashe Ali Zuma ba, shi ko ya kashe Garkuwar Cindo. Don haka Ali ya yi abin a yaba shi. Kuma ina son in ƙara jama Ali kunne da sha'ani na harkar damben Sokoto. Duk sadda wani masoyin ka ɗan dambe ya kaga ya kira ka, kai ka tabbata masoyin ka na, in ya ce ma kakkai abu, to Allah ka zama mai da'a. Duk da kana da da'a wallahi, kana da biyayya wallahi, kuma wallahi kana mutunta mutane, kana cikin yan dambe masu mutunta mutum da kulawa, wallahi kana da wannan abin.
Gaskiya ne.
Duk sanda ka ji wani ya ce kakkai wannan abin, wani kakkai damben nan, ko da ka san kana da nasara ga ɗabi'a ta Sokoto, to kakkai. Wato rashin yi na sa mutane su tafi da labarin cewa yana da kirki.
Kwarai da gaske.
Duk yadda so abu an ka hana shi ya hannu, ai yaron nan yana da kirki. To kaga wannan abin da ka faɗa ma Ali, wallahi da haka wani zai tashi an so wani taimako ya taimake ka da shi, wanda wallahi miliyan 1 ba ta iya samu ba shi. Amma ai an ka ce kakkai, wani ya ce wani Ali kakkai, wani ya ce Ali kakkai, a'a dan bile na a bani in yi, in faɗuwa ta to ne in faɗi. Ina so ka gane da sannan in kai haka ka taran wani. Shi Basakkwace babu abin da shi ka so wanda ya wuce ka girmama shi.
Gaskiya ne.
Kana girmama shi sai ka amshi abu gare wanda kuɗi ba su saye.
Gaskiya ne.
Don haka ka zan mai hakan ga wallahi za ka kama cin nasarar dambe har ran da ka aji dambe.
Gaskiya ne.
Za ka yi dambe wallahi, kuma za a ƙare dambe cikin nasara. Samun waɗanda abubuwan matuƙar su wallahi za ka samu nasarar dambe da yadda Allah wallahi.
To Alhaji Hali, mun gode da ka ba mu dama ka yi warwara kan wasu abubuwa. Kuma muna fata Ubangiji Allah ya haɗa kowa da rabon shi, kuma Allah ya haɗa kowa da alheri. A madadinka da ka ba mu lokacin ka mun ka tattauna da kai, sai masu ɗaukar mu hoto a daidai wannan lokaci kamar Shamsu Shagon Hassan Niga da Buhari da kuma Zulkarnaini mai Jaruman Dambe TV. Ni Al'amin Sokoto nake cewa huta lafiya.